Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba kuke kallo. Wato ni ne Musbahu Kano YouTube dai. Wato na saba, kun saba kuma da biyon da kuke yi kuke kallo na. To yanzu dai kafin ce komai, akwai wani yaro wato wanda yake dan tasowa shi ma kuma, wato yaro za mu ce yaro mai ƙoƙari wanda wasu za su san shi, za su ji ana faɗarsa kuma ba su san shi ba. To yau gani gashi za mu ɗan tattauna da shi, kuma kowa ya san yayansa, wato za a ce wato ƙanin Garkuwar Cindo, wanda ake masa laƙafi da Manu ƙanin Garkuwar Cindo. To amma kafin mu tattauna da shi za mu sa ya faɗi sunansa masu saurare su ji. Wato muna so ka gaya masu saurare sunanka.
Sunana Shagon Garkuwar Cindo.
Da baki sosai. Na'am.
Sunana Shagon Garkuwar Cindo.
To Manu, ya aka yi aka sa maka Shagon Garkuwar Cindo? Ko kuma mu ce kafin ka zama Shagon Garkuwar Cindo, Manu, mutane suna ta raɗe raɗin cewar ana cewa wai kai ƙanin Garkuwar Cindo ne kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan magana da gaske ne ko kuma faɗar jama'a ce?
Eh, da gaske ne.
Eh, ya kuke da Garkuwar Cindo?
Uwan mu guda, uban mu guda, uwan mu guda.
Uwa ku ɗaya, uban ku ɗaya.
Eh.
Eh, kuma duk gida ɗaya kuke ko?
Eh, sosai.
To Manu, yanzu kai yaushe ka fara yin dambe?
Gaskiya ban wuce shekara 2.
Shekara 2.
Eh.
To kuma mun ga baka wuce shekara 2 ba, kuma mun ga kana ta ƙoƙarin yin damba da wato manya sa'anninka da wanda ma ba sa'anninka ba. Akwai wani ƙwazo wanda kake ji a jikinka ne idan kana yi da manyan, ko kuma yaya?
Wannan kawai an cire tsoro ne.
Eh?
An hidda tsoro ne kawai.
Shi sa kake yi?
Sosai.
To yanzu Manu, misali mun ga cewa a kwanakin nan kun buga final, kuma mun ga wanka ya ci mota, kai kuma gashi ka zo ka ci babur. To a damben gasa akwai wani laƙani wanda kuke da shi ne idan aka zo gasa kuke ci, ko kuma ya abin yake, wani sirri ne a gida ake baku?
Kawai wannan daga uwaye ne.
Eh, daga iyaye ne.
Eh, daga iyaye ne.
Eh, suke baku laƙani.
Eh, sosai.
To yanzu Manu, mutanen da suke cewa ba Garkocin da kai da Garkuwar Cindo kamar ba 'yan uwa ba ne, ya za ka yi wa mutane jawabi don su ji?
Eh, mai magana.
Eh?
Kai.
Yaya kana ganin sai ka yi mutane jawabin cewa eh, to inda suke ganin haka ba haka ba ne?
To.
Eh Manu, to ko Manu, to yanzu kana ji na, to Manu kai hiran ma gashi ka kasa ta Manu. To amma abin da nake so da kai yanzu, akwai wanda suke ta kallon dambanka kuma suna jin daɗi, sun cewa ko da Garkuwa ya daina yin dambe ga magajinsa ya taso, me zaka ce wa jama'a?
Ina ma kowa godiya.
Eh, kana kowa godiya.
Sosai.
Kuma mutane sun ga cewa baka da yawan magana, baka abin nan, baka yawan kamar yadda dan uwanka shi ma baya magana, kuma kai kuma gashi wani zubin za a ga cewa in ma ka shigo dambe ko dariya baka yi. Wai to me yasa baka yin dariya?
Eh, to wannan kawai daga jiki ne. Eh. Wannan kawai daga jiki ne.
Daga jikinka ne haka?
Eh.
Eh, to amma kai a zuciyarka ba haka ba ne ko?
Sosai.
Eh.
Eh.
To ma yanzu akwai masoya da yawa wanda zaka ga cewar yanzu za suna nan suna saurare, za su ji mu da kai, me zaka ce musu?
Ina ma kowa godiya.
Kana kowa godiya.
Eh.
To yanzu Manu, misali yanzu gashi ka fara damba da ɓangaren Jamus da kuma gurin maɗa au da kuma kudu kana yi da su, nan gaba kana da harin kama manya a harkar dambe ko kuma dai zaka tsaya iya yaran?
To ni ko yanzu duk wanda ya kama ni ina yi.
Eh.
Don ba tsoro gare ni ba nan.
To misali Manu, mun ga cewa ka ce duk wanda ya kama ka, ko ba a kama ka ba misali kai ba ka iya zuwa ka kamo dambe ko dole sai an kama ka?
Eh, to ni duk wanda aka haɗa ni yana yi.
Kana yi?
Eh.
Kuma baka cewa baka yi?
A ni gaskiya ko ya kake in ka zo ka ce ya, ina ce ma lahiya lau.
Eh, za a buga.
Eh.
To yanzu Manu, misali a dambe yanzu wa kake jin tsoro?
A gaskiya ni har yanzu ba a yi shi ba. Ni dai a rayuwata eh.
To yanzu mun ga kun yi dambe da coronavirus, mun ga yadda damben ku kuka kare jini biri jini. Kun taɓa yin dambe da corona ne dama?
Dama damben nan gidan mun ka fara dambe, kuma a yanzu ba ta biran ga mun ka ƙara yin dambe.
Eh.
Don haka ko yanzu ma damben da muke kawai bai tsaye mu yi dambe, da gudu yake nike bin shi.
Yana gudu.
Eh.
To yanzu misali tunda kuka fara dambe da shi akwai kisa a tsakanin ku kai da coronavirus?
Gaskiya ba kisa.
To yanzu a yara yaran ku wanda kuka fara dambe, waye kake jin haushin yana bin ka kisa ba karama ba?
A ni kan babu shi wallahi.
Eh?
Babu shi wallahi a duniya.
Babu shi yanzu?
Gaskiya.
Eh?
Duk wanda ya buge ni na buge shi. Akwai ma waɗanda na ni kisa nawa ma aka yi min a duniya ni ba wallahi bai wuce guda uku.
Kai inda zo nan. Eh, ba Kisan da aka yi ma To gabaki ɗaya a dambe?
Bai wuce guda uku. Eh wallahi. Eh wallahi.
Bai gusa guda uku?
Wallahi guda uku.
To mu muka kawo ma wanda ya fi guda uku ba kuma fa?
Eh.
Kawo ma. Me ka sa mana in muka kawo ma kisan da ya fi guda uku? Ka sa 2000.
Eh.
Za ka kawo in na kawo ma kisan da ya fi guda uku aka yi ba? Shikenan zan kawo. Tunda ka faɗa haka. Wato gani ga coach ɗinsa, wato baban gida, wato wannan dai da kuke kallo baban gida muna tare da shi, shine coach ɗin Gurmaɗa a nan jihar Kano. Baban gida, me zaka ce kan ƙwazo da yaranka suke yi?
Ni wallahi sai dai in ce Allah ya ƙara annabi daraja, kuma Allah ya ƙara masoya annabi ci gaba gaba ɗayan mu. Dan ni ko baka so na, in dai musulmi ne kana wa annabi salati, to zaka so ni ko dan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni na gode wa Allah da na fara kwacin ɗin nan, in dai zan yi kwacin ɗin nan Allah yana ba mu nasara, dan ba zan ce ni kaɗai ba, kuma ba yi na ba ne, yin Allah ne. Ina samun nasara duk gasar da za a ce in dai za a yi ta ina kwacin, to cikin yadda Allah ina ganin nasara.
To yanzu ya kake gani, a shirye kake da yin ɗamarar cin gaba da wannan ƙoƙarin da kake, ko kuma kana ganin zaka koma? Kuma mun ga a baya da kai ba kuɗi ne, ya aka maka koma ɓangaren Gurmaɗa kake musu coach?
Eh to wannan abin da yasa na koma nan, mun je Sokoto sai ne fada, kuma ni ba fada ba ne aiki na haka. Da na faɗan nan aka kai ni sel ne kwana 2, babu wanda ya je kai mun abinci. Na je alkali ya daure ni babu tara, har na zauna da ɗaki guda da Malam Bello Yabo. Ya ce mun shago akwai tara, na ce alkali ya daure ni ba tara. Har ne kwana 90 ba wanda ya zo guri na ya kawo min wani abu wanda zan ji daɗi. Kuma kaga ba da sata ce na yi a yanda nake wa Gurma da coachin da sai ka ji gori yana fita ana zagi na. To inda na gode wa Allah, rigima ce sai kowa ya tafi da kayan sawa ta da kuɗin abincin da ake bawa ana ajiye mu. Na zo na tarar dan ya tashi, sai na zo Kwannawa, matan garin su suka taimaka mun, suka haɗa mun kuɗi 7,000. Kana ji ko? Aka ɗauko ni mota na sauka a Zaria, sannan na ƙaraso Kano.
Wannan dalili shi yasa ka
Dalili kowa ya gudu ya bani a garin nan, dan ya tashi babu mai zuwa guna sai marigayi Allah ya ji kansa Sanin Gurmada da Shagon Dan Gero. To kaga saboda haka sai kuma Allah ya sa mun son Gurmada a zuciyata. Ni dama dan ban mahaifiyata ba ta saboda ban gada ba, ban gaji dan ba. To amma da na ga tsohuwata ba ta so ina yi, sai na ce to bari in ba wani abin tun da dai ba addini ba ne, ban yi gado ba. To amma ranar da iyayen waɗannan yara suka min na Gurmada, dalili kenan sai kuma Allah ya ɗora min ƙaunar Garkuwar Cindo.
To wannan abin da suka yi maka shi ya baka sha'awa da ka dawo?
Wallahi wannan abin da suka yi mun, ko iyaye na sai haka ba a haɗa iyaye da wasu ko. To amma ko iyayenka ba sata kai ba kuma ba, mutum ya je ma biziti har gidan yari, sojoji suna zuwa guri na, yan sanda suna zuwa, wanda ne zaman lafiya da su. Kuma ni ko da ne dan dama ni ban cika ba na ma dan da Gurmada yawwa. Sannan kuma wa'annan wanda suka mutu Allah ya gafarta musu, su ma musulmai ne, muna sallah tare su. Sanin Gurma da Shagon Dan Gero su Albada su suke zuwa suka yi min abinci, su ce mun nawa ne aka ɗaure kan ce ba tara. Har Malam Bello ya bace in yi haƙuri, sai na ga rana ta fito kawai sai in fashe da kuka, in ce to ni wannan mutane zaman lafiya nake da su yawwa. Wannan
To baban gida kenan, wato wanda ya zama kwacin Gurma da kenan muka tattauna da shi a wannan guri. To a ƙarshe dai mun ga cewa yanzu a wannan lokaci kai Manu da muke so a yanzu, wato duk duniya dai ta ganka kai kanin Garkuwacin da ne uwa ɗaya ba ɗaya, kuma ga ƙoƙari da kake yi akan dambe yanzu, ka ce baka jin tsoron kowa da kowa, kuma ka ce a kawo kisan da aka yi maka, ka ce tunda kake kisa uku aka yi maka ko, to za mu tafi lalube sai mun nemo kisa, ka ce in dai mun nemo mu zo za mu karɓi 2,000 ko, to za mu je mu nemo kisan da aka yi wa Manu, amma kuma ba mu samu ba za mu dawo mu ce ba mu samu ba. To masu kallon mu, ni ne Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuke kallo, kuma muke tattauna da 'yan dambe lokaci lokaci. Insha Allah rabi ku ci gaba da biyo ni, za ku ringa samun wannan hirarraki daban-daban. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuke kallo. Yawwa, kewayo ta nan. Eh, baban gida ba shi gurin nan. Eh, zauna nan. To autan Indali kenan da kuke kallo yanzu. Autan Indali shine yake kula da ɓangaren gidan dambe. Autan Indali, mun ga da kayi dambe da yawa, kuma yanzu ka zama kamar mu ce mai gadin gidan dambe. Yaya damben, ka hakura da shi ne ko yaya?
Eh to gaskiya dambe dai Na yi damba da sosai makwa. Eh, amma abin da ya sa ka ga na daina damban nan, mai gidan damban uban gidana ne. Tun lokacin ina damba sosai. Eh, to sai ya kasance to damban nan fa yanzu yara ne ƙanana, daga yaran yaranmu, sai yaran abokaɗanmu.
To yanzu mun ga cewa siniya ma bige ke yake, yaya abin yake?
Damba ce ta mun gwatsan kyanwa. In banda damba ta mun gwatsan kyanwa, hi siniya ko da kuɗi aka haɗa shi ya kama ni lokacin da nake damban, bai isa ya fara ba ma.
Gaskiya ne. To yanzu kana ganin cewa in aka sa muku kuɗi da siniya, kana ganin zaka iya yin nasara a kansa?
A da izinin Allah, ai hi wannan gani ma nake yi kawai ita damba ka riga ka san ita damba shagen abu ne fa.
To autan Idali ke da muka tattauna da shi, za mu kuma dawowa mu kuma tattauna da shi wani lokaci. To masu saurare, mun gode, ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga samun hirarraki da yawa. Wato mun gode.